Sallah ita ce mafi tsadar abin da mutum zai samu ranar alƙiyama. Duk wanda ya yi asarar sallah ranar alƙiyama ya gama asara wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama as-salat. Annabi sallallahu alaihi yake cewa mafi farkon abin da za a fara yi ma kowane bawa, ni kamar ni Usman misali, ranar alƙiyama abin da za a fara yi min hisabi akan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta cika, in aka samu ta cika, babu son zuciya, babu magudi, an yi ta yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya koyar, to shi kenan duk sauran ayyuka sai a koyar kai. Amma idan aka samu bata shiga ba, to komai sai an bi dikin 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 dikin. Kuma wallahi ko a Najeriya za a ji za ka maka dikin dikin ba ka kai labari, ko ba gaskiya ba? Ba na gaban Allah da mala'iku. Ko Najeriya ka ce za a yi maka tunan siriri komai da komai sai an bi, wallahi ba ka kai labari, ko ba haka ba? To saboda haka me ya kamata mu yi mu cika sallar nan? Ina so in yi bayani akan wani abu guda ɗaya da yake mafi tsada a cikin sallah ɗin, kuma ita ce sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha'in. Allah ya umurce ni da dukkan al'ummata in za mu yi sujada mu yi sujada akan gabbai guda bakwai. Fa ya ce alal jabhat wa ashara ila anfi. Mutum zai sujada na farko goshinsa, sai ya nuni da hanci. Wato da goshi da hanci hukuncinsa ɗaya cikin sallah. A wajen sujada duk wanda hancinsa bai taɓa ƙasa ba daidai yake da bai yi sujada ba. Mun fahimci bayanin? Da goshi da hanci wajibi ne kowane sai ya taɓa ƙasa a wajen sujada sannan Allah zai karɓa. Sai ya ce wa kaffaini wal kaffaini, sai tafukan hannuwa guda biyu. Ya ke ɗan uwa, wajibi ne in ka zo sujada ka tabbatar tafukan hannuwanka haka sun shimfiɗu a kan ƙasa. Kar kai sujada ka yi haka kaman kana ka taɓa kashi. Mun gane bayanin? Ka tabbatar ka shimfiɗa hannuwanka guda biyu. Ina ake shimfiɗa su? Daidai kunnuwanka ko daidai kafaɗunka. Kar ka bari kai wata sujada ta abin nan, irin wata sujada da wasu suke haka yi haka. Kun gane bayanin? Wannan ba sujada suka yi ba. Ina fata in wasu gani wanda ya sujada ya sanya hannuwansa can ciki, ya makale su nan ciki. Kun gane da aya kusa akwai su sai ya haka. Wannan ba sujada ba ce ba, a'a, idan manzon Allah yake ana yin haka, ya sujada haka, ya kawo hannuwan ya shimfiɗa ko a daidai kunnuwansa ko a daidai kafaɗunsa. Sai wuri na uku na shidda, yanzu kun ga goshi da hanci da goshi hukuncinsu ɗaya. Ga tafukan hannaye guda nawa kenan? Uku. Manzo asalin dama ya ce ala sabati a'dha'in, akan gaɓɓai guda bakwai. Wa rukubataini, sai gwiwoyi, wajibi ne kowace gwiwa ta taɓa ƙasa. Mun fahimci bayanin? To inda kuskuren yake bari ku ji. Wa ƙarful aqdamaini, sai ƙarshen ƙafafuwa guda biyu. Wato wani idan yi sujada haka,
Kun gane? Maimakon ya zama haka sai wannan ƙafa ta haka. Kun sa akwai masu haka ko? Kun gane bayanin? Wani ya haka, wani ma idan ya tashi sai ya haka.
Kun fahimci wannan bayanin? Dan na ga mutane da yawa suna yin haka, in suka yi sujada sai su ɗauki ƙafafuwansu. Kun sa akwai haka ko? To duk wanda ya yi wannan ya tabbatar wannan sallah ba ta daga cikin lissafi ranar alƙiyama. Kwata-kwata ba ta daga cikin lissafi. Dole ne sai ƙafafuwan nan sun taɓa ƙasa, ta dama da ta hagu, dukkan su kuma ana so in son samu ne. Wasu sai su yi haka,
Kun gan shi? Kun gani ko? Sai su haka ya su aje su. Kun gane? Wannan ma ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine haka. Kun gane bayani? Kun fahimta? Kun gan su haka haka.
Sujada ita ce mafi tsadar abu, mafi tsadar wuri a wajen bawan Allah a cikin sallah. Duk sallar da kake, babu wanda yake wurin sujada ɗin nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu la abdi inda rabbihi fi sujudi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mafi wurin da bawa yafi kusantuwa da ubangijinsa, duk inda kake kuna kusa da Ubangijinka, amma inda ka fi tight close to him subhanahu wata'ala cikin sujada, ka fi kusa da shi. Don haka manzo Allah ce ka dage da addu'a, ka roƙi abin da kake so. Mun fahimci bayanin wannan sujada din, idan ba ta karɓu ba, duk wata gaban nan guda, wannan gabobin da na kawo muku, duk wacce ba ta taɓa ƙasa ba, to sallah ba ta yi ba kwata-kwata. Sala'un farilla ce ko nafila ce. Duk wata gaba ko ƙafa ko gwiwoyi ko tafukan hannuwa ko goshi ko hanci, duk abin da bai taɓa ƙasa ba daga cikin waɗannan, sallar completely babu ita. Ba ta daga cikin sallar da za a ƙirga wa bawa ranar alkiyama. In ya je ya yi asarar lokacin. Mun fahimci bayanin? Don haka nan suna yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Ina roƙon Allah ya azurta mu da gyara dukkan kurakuran mu. Ya Allah, ka taimake mu, ka azurta mu da tuba daga dukkan laifi kafin mutuwar mu. Allah, ka gyara mana ayyukan mu. Ka taimake mu, ka azurta mu da ayyuka kyawawan da ka yarda da su. Allah subhanahu wata'ala, ka taimake mu, ka azurta mu da kyawawan ayyuka wanda ka yarda da su kake so su. Allah, ka ansa ka ba mu lada. Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da imani na gaskiya da kyakkyawar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.